Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu bibima wannan makaranta tamu ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa. Da farko ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. Insha Allah wannan shine darasin mu na shidda akan abin da ya shafi hukunce hukuncen azumi na watan Ramadan. Idan wannan shine farko zuwa ka wannan tasha tamu mai albarka, ka yi subscribe, ka danna alamar kararrawa ta darasin mu na gaba da zaran mun dora zai same ka insha Allah. ‘Yan uwa, wannan shine darasinmu na shida akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. Satin da ya gabata ko darasinmu na baya mun ga abin da ya shafi sunnonin azumi wanda ya kamata mai azumi ya lazumce su domin samun falala. A yau insha Allah za mu ga abubuwa guda biyar da aka kyamaci mai azumi yayi, shine makruhatu siyam. An kyamaci mai azumi yayi. Me yasa? Saboda suna iya sadar da shi zuwa ga azumin ya rasa. Shi yasa aka kyamaci yayi. Amma dan yayi su ba za a ce category kamar ba a ce ba kai tsaye azumin shi ya kare, amma na iya sadarwa azumin ya kare ne. Aiwa ku biyo mu domin ganin wannan makaruhai guda biyar. Abu na farko daga cikin abubuwan da aka ƙi mai azumi shine kai makura wajen kuskurar baki. Kai makura, kai ta kuskurar baki wajen arwala ko wajen wanka ko makamancin haka. Ba a so mai azumi ya kai makura, ka ɗan yi sama sama. Me yasa aka ƙi mai azumi haka? Saboda gudun kar ruwa ya kai zuwa makoshi. Matukar ruwa kai zuwa makoshi ko kaga azumin ya kare. Shi yasa gudun kar hakan ya faru aka ce to an ƙi. Matarkan azumi ka lura da kyau, ka tsaya tranquil, ka yi lura da cewa kaga ka wanke bakinka ba tare da ruwa ya huce ba. Haka in makilin ne ka lura da kyau. Da haka abu na biyu shine sumbata. Wannan kuma ya shafi matan aure ne ba gwabro ba, saboda kai gwabro dama sumbata haramun ci. Da haka ga mutumin da yake da mata an kiya sumbace ta, mana kiss kenan. Hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbatar iyalansa a lokacin da yake da azumi, amma sai dai manzo Allah ba irin ka ba ne, manzo Allah ya fi kowa kamewa. Da haka amma idan ka sumbaci matarka ba za a ci azumin ka ya kare ba, amma an ƙi ka yi ne saboda abin na iya kai ka mani ya fita kuma azumin ya zama babu. Da haka gudun kar hakan ya faru aka ce to an ƙi ka yi. Abu na uku daga cikin abubuwan da aka ƙi mai azumi ya shine yawan kallon mata. Ba kyau, musamman matasa, especially wani abin ya shahe ku. Kaga mutum azumi ya sa hoton budurwarsa ko mato yarinyarsa yana ta kallo, a yana ta kallo, wannan babu kyau. Haka ya kamata yan mu kiyaye, ko kuma a lakwal kake ko a school ko a makaranta ko a titi, mutum ya kautar da ganin daga yawan kallon mace. Saboda me yasa aka ce hakan an ƙi mai azumi yayi? Saboda gudun kar yayi abin da zai bata mishi azumi. An gane ko? Abu na biyar na ƙarshe, na huɗu afwan, daga cikin abubuwan da aka kyamace mai azumi ya shine tunani akan al'amarin saduwa. Tunani akan al'amarin saduwa na iya kai ka ka fitar da abin da zai bata maka azumi. Shi yasa aka ƙi mai azumi yayi. Dan kai ba a ci azumin ka ya kare ba, matakar ba mani ya fita ba. Da haka to ka kiyaye ne saboda kar ya kai ka hakan ne. Na ƙarshe shine shafar mace. Wannan ma ana magana ne da mata, wato uwa, ma'ana masu aure, ba goro ba. Mano mai aure an kyamace ya taba matar shi da hannu ko makamancin haka, saboda kar abin ya kai shi zuwa ga fitar abin da zai bata mishi azumi. To barantana kai gwabro ka kaisa da mace a lakwal ko a sukul, kana ganin hakan ba komai ba ne, to an kyamace kai hakan in ma matarka ce, to bare ba matarka bace, wannan haramun ne. Maza Allah ya ce daga taba hannun matar da ba taka ba ya yi sauƙi a sa nan ga nan ga a sa wani karhe a buga ya hutu ta nan, ya fi maka sauƙi. Da haka yawa mu kiyaye wannan, su ne makaruhan azumi guda biyar insha Allah. A darasin mu na gaba mai muhimmanci ne ƙwarai da gaske, inda za mu ga mutum 12, nau'in mutane 12 da aka ba su lasisin ajiye azumi, da aka yarda su ajiye azumin. Domin sanin irin wannan mutanen, ko kana ciki ko baka ciki, ka biyo mu a darasi na gaba. Dan wa idan wannan bidiyo ya bar kai mana like, ka danna ala wato ainihin ka yi share shi, mana ka yada zuwa ga yan uwa domin su masa amfana. Na gode.